Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan tasha tamu ta Arewa Package TV, barka da wannan lokaci. Kamar dai yadda muka saba kawo muku labarai akan fitattun jaruman Kannywood, to yau ma mun zo muku da jerin fitattun jaruman Kannywood wanda ɗaukakar su ta zo ta dalilin wasu abubuwa da ba kowa ya sani ba. Amma idan wannan shine zuwanka na farko shafin mu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Khadija Alhaji Shehu da aka fi sani da Khadija Yobe, wacce bafulatanar jihar Yobe ce. An haife ta ne a jihar Borno, amma iyayenta Fulani ne 'yan asalin garin Damaturu da ke jihar Yobe. Jarumar dai ta shigo cikin masana'antar Kannywood a shekarar 2018, sannan kuma tauraronta ya haska ne ta dalilin shiri mai dogon zango Izzar So, wanda a nan ne ta shahara. Amma ta fara fitowa ne a cikin wasu fina-finai haɗe da bidiyon waƙoƙi. A cikin jerin fina-finan da jarumar ta fara fitowa sun haɗa da fim ɗin Wutar Kara, Al'ajabi, Zuciya Ɗaya da sauransu. Jaruma Maryam Musa Waziri da aka fi sani da Maryam Waziri ko kuma Laila a cikin shiri mai dogon zango Labarina. An haife ta ran 9 ga watan Nuwamba na shekarar 1992 a jihar Gombe. Ta kuma yi karatunta na digiri a jami'ar birnin Maiduguri. Maryam ta shigo cikin masana'antar ta Kannywood a shekarar 2015 bayan da ta kammala aikin bautar ƙasa. Tana ɗaya daga cikin matasan 'yan mata masu haskawa a masana'antar. Jarumar dai ta fara haskawa ne a cikin fina-finai guda biyu, Muguwar Mace da kuma 'Yan Zamani, amma ta shahara ne a cikin shiri mai dogon zango Labarina na kamfanin Saira Movies wanda tashar Arewa 24 take haskawa. Jaruma Hauwa Abubakar Ayawa da aka fi sani da Azima Gidan Badamasi, fitacciyar jarumar fina-finan Hausa wacce an haife ta ran 2 ga watan Afrilu na shekarar 1997. A wata tattaunawa da jarumar ta yi da kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa, ta bayyana cewa ta shigo cikin masana'antar ta Kannywood ta dalilin sha'awarta ga harkar da kuma mahaifiyarta wacce ta kasance tsohuwar mai shirya fina-finai a masana'antar. Jarumar ita ma ta shigo sahun jaruman Kannywood wanda ke da gidauniya don tallafawa marayu, marasa ƙarfi, gajiyayyu da sauran nakasassu. A ƙarƙashin gidauniyarta mai suna Hauwa Ayawa Foundation. Jarumar dai ta ɗaukaka ne a cikin shiri mai dogon zango Gidan Badamasi wanda tashar Arewa 24 take haska. Jaruma Maimuna Abubakar wacce aka fi sani da Momee Gombe, wacce tana ɗaya daga cikin jerin jaruman Kannywood duk da kasancewar ta yi suna a ƙanƙanin lokaci. Jaruma Momee Gombe ta taso da sha'awar zama ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood tun tana ƙarama. Jarumar ta shigo cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa a shekarar 2017, kuma an fara haska ta a fim ɗinta na farko mai suna Ango. Amma ta fara fitowa ne a cikin bidiyon waƙoƙi inda ta shahara a cikin bidiyon waƙar Jaruma wanda mawaƙi Hamisu Breaker ya rera. Adam Abdullahi Adam wanda aka fi sani da Dadi Hikima, Abale ko kuma Ojo, ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood wanda yanzu aka fi nema a cikin masana'antar. Jarumin da ya haifaffar ƙaramar hukumar Kumbotso ne da ke jihar Kano. Dadi Hikima ya daɗe a masana'antar Kannywood amma ba kowa ya san shi ba kasancewar aikin nasa aiki ne na bayan fage, wato continuity. Dadi Hikima ya shahara matuƙa a cikin masana'antar Kannywood, ya kuma samu ɗaukaka ne a cikin shiri mai dogon zango a duniya wanda jarumi Tijjani Asase yake gabatarwa. Hakan ya ba shi dama sosai wanda a yanzu haka kusan dukkan shirye-shirye masu dogon zango kaɗan ne kawai baya fitowa a ciki. Aisha Najamu da aka fi sani da Aisha Izzar So, fitacciyar jarumar Kannywood wacce haifaffiyar jihar Jigawa ce. An kuma haife ta ran 12 ga watan Agusta na shekarar 1993. Aisha na ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka yi aure kafin kasancewarsu a cikin masana'antar Kannywood. Allah ya albarkace ta da haihuwar 'ya'ya maza guda biyu. Jarumar ta shigo cikin masana'antar ta Kannywood a shekarar 2019, amma ta fara fitowa ne a matsayin jaruma a cikin bidiyon waƙoƙi tare da shahararrun mawaƙa irin su Garzali Miko, Umar M. Sharif, KB International da sauransu. Amma ta yi matuƙar shahara ne a cikin shiri mai dogon zango Izzar So wanda shine silar shahararta a duniya, wanda jarumi Lawal Ahmad yake gabatarwa a tashar Bakori TV.